Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Masoya masu sauraro, Assalamu alaikum, ga mu a ci gaban labarinku mai suna Zamani, wanda Fauziya Tasiu Umar ta wallafa, yake zuwar muku a taskar Hausa Novels. Kar ku manta dai masu sauraro, idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yanzu za mu shiga cikin shirin a kashi na 9. Dariya aljani Huddar ya sheƙe da ita ya ce, "Wannan ya fi kashe Yarima Yazid sauƙi ni a gurina. Ka tafi a daren nan ka je ka aiwatar da abin da na ce maka. Idan ka aiwatar ka jira na ɗan lokaci kamar sa'a 2. Ni da kaina zan sa a kawo maka kyawawan mata biyu, ba za su baka matsala ba saboda su dama 'yan hannu ne. Mun hora su saboda irin wannan lokacin. Ɗayar ita ce za ta baka matsala, 'yar wani babban sarkin aljanu ce ta Misira mai suna Nabil, ita kuma sunanta Najisha. Dole ka kwantar da kai ka siyi zuciyarta domin ita ta kasance hatsabibiyar gaske kamar mahaifinta ko ma fiye. Shigar da soyayya ka gare ta shine zai sa ta sallama maka komai. Idan ka yi amfani da ƙarfi za ta iya kashe kama. Ita ba ta da asara bayan ta haifi wannan yarinyar, ita ma muna da buƙatar jininta. Hakan zai sa ka samu ɗaukaka, ka zama kai ne mai mulkin babbar masarautar ƙasarku. Ƙin cika wannan sharaɗin ko sakacin ƙin yiwuwar ɗaya daidai yake da ka fanshe su da naka jinin." Jinjina kai yayi ya ce, "Wannan duk mai sauƙi ne, amma katse shi aljani Huddar yayi ya ce, "Tambayarka kada ta yi yawa, ka je ka fara gwada sa'arka. Fatan nasara." Ana faɗa mai haka aka ɗauke shi cak aka fice da shi daga wannan guri cikin ƙanƙanin lokaci. Sai gashi a garin Fitar ya fara rarraba idanu, da yake akwai duhun dare farkon wata ne. Sai ya silale ya shige halwarsa ta tsafi, ya je ya tsuma kansa, ya keta ƙasa, ya ɓulla turakar Yarima Yazid yana kwance da wata baiwarsa, ya fakaice shi da ke yayi nisa a wata duniyar, ya lima masa wani lauje, ya ture shi daga jikin baiwar ya faɗi ƙasa rigis. Tana shirin yin ihu ya yi samanta, shi ma ya ci gaba da yi mata. Bayan ya gama ya yanke mata maƙogwaro, ya zauna har rana ta fito, sannan ya kuma keta ƙarƙashin ƙasa ya nufi ɗakinsa. Bai jima da shiga ba ya ji fada ta kaure da ihun mutuwar mai jiran gado. Ya yi mursisi da shi, bai fita ba bai tanka ba, can ya ji sama na girgiza. Kawai sai ga ɓullar wasu kyawawan mata guda uku, mafi kyawun cikinsu ita ce ƙarshen shigowa. Dukka biyan murmushi suke, amma ita hawaye take, balarabiya 'yar asali. Murmushi ya sauke ya miƙe da sauri ya nufe ta, ta ja da baya da sauri, ya tsaya tare da narkar da kai ya ce, "Ina tausayin mace a irin wannan yanayi. Na fanshe ki ne saboda sanin cewa idan na bar ki kashe ki za a yi, kuma ke kaɗai mahaifinki ya haifa, yana da buƙatar ki." Kallonsa take da yanayi na rashin yarda, ya matsa ya riƙe hannunta ya ce, "Ki yi rayuwa mai aminci, na bar miki wancan ɗakin ke kaɗai, ba na buƙatar ganin ki cikin damuwa." Haka Yarima Haisam ya ringa amfani da hikima da dabara har dai yi nasarar shawo kan aljana Najisha. Ranar da aljani Huddar ya umarce shi da kusantar su, maganin bacci ya bata ya fara amfani da ita. Sannan sauran tun daga wannan ba su farka ba tsayin watanni 9, babu wanda ya san da zamansu a gidan sarautar har zuwa ranar da naƙuda ta kama su a cikin wannan sihirtaccen bacci. Zuwa aka yi daga fadar aljani Huddar aka ɗebe su, kowaccensu ta haihu. Najisha nata bai zo da rai ba, aka ɗauke shi aka sa shi a murhu aka fara dabgensa. Wanda suka zo da rai kuma aka soke musu maƙoshi, dukka aka tsiyaye jininsu aka cilla wasu halittu suka cinye su. Bayan an gama dabgi aka ba wa Yarima Haisam ya cinye, ya kora da jinin 'ya'yansa. Sauran matan kuma aka ɗauke su aka bar nahiyar da su, ya rage saura Najisha. Ita kaɗai nan fa aka shiga da ita halwar tsafe-tsafe. Suka tsaface ta tsau. Bayan an fito da ita, ta maƙalewa Haisam duk uban ya mutsa gashin bakin da ake da dakarun mahaifinta, ta ce ita a tafau ta ji ta gani saboda tsananin son da mahaifinta yake yi mata. Haka ransa bai so ya ɗora mata aure da Haisam, suka koma garin Fitar, inda a daren ya aika mahaifinsa Sarki Nauman Lahira ya ɗane kan karagar mulki, babu wanda ya iya cewa da shi ƙala.
Haka Sarki Haisam ya ringa gabatar da mulkinsa cikin tsananin zalunci da rashin tausayin talakawa. Sosai mutane suke karɓar gashi, wai hakan ma don yana tsananin tsoron matarsa Najisha, wanda take ƙoƙarin takawa zaluncinsa burki. To ya riga ya tsaface ta, sai yadda ya yi da ita, ya cire mata tunanin kowa da komai sai nashi. Hatta addininta na asali na Musulunci sai da ya fitar da ita daga cikinsa, ya ɗora ta akan addinin tsafi. A wannan yanayi ne shekaru suka yi ta turawa, wayewa na zuwa inda mutanen garin Fitar suka fara ƙoƙarin yin bore daga wannan azzalumar masarautar tasu. Suka fara baro garin, inda a cikin shekara ta 27 da juyin juya halin mulkin na mahaifina Sarki Haisam ne Allah ya azurta mahaifiyata aljana Najisha da samun cikina. Lamarin da ya yi wa Sarki Haisam daɗi saboda aljani Huddar ya matsa masa akan sai ya fansar masa da mahaifiyata tunda ta ƙi sake haihuwa. A daren suka fahimci da samuwar cikina suna tsaka da murna. Mahaifina ya tafi ya yi wa Ubangijinsa albishir, nan suka shiga halwar tsafi. Suka buga suka kwashe. Aljani Hundar ya yi wani ihu ya ce, "Ya aka yi ka bari ka riga ta kawowa, ka ɓata min shirina. Jinin bani Adam ya fi ƙarfi a jikin jaririyar da za a haifa. Ba za ta biya min buƙata ba, me yasa ka saɓa alƙawarin da muka yi tsayin shekaru?" Sun kai ruwa rana kafin su fahimci juna. A hakan suka yi alƙawarin idan Najisha ta haihu za a ba da jaririyar, sannan ita ma jininta zai zama fansa na rashin cika alƙawarin mijinta. Tun daga wannan rana mahaifina da mahaifiyata suka fara 'yar tsama tsakaninsu. Watannin ciki na 5 mahaifiyar Yarima Hamdam ta kai wa aljani Huddar ziyara. A lokacin Hamdam ne ya rako ta. Tunda suka zo ya ƙura wa kwalbar sura ta ido da aljani Huddar ya ajiye a fadarsa sama da shekara 30. Buɗar bakinsa sai ya ce, "Wannan ta kasance jinin Najisha, ya ga Sarki Yas'ul, wacce ka sace ta ka kashe ƙanin mahaifiyata domin cikar wani ɓoyayyen burinka. Tabbas zan tarwatsa ikonka matuƙar baka fansan min da ita ba, domin na daɗe ina mafarkinta tun samuwar cikinta a jikin mahaifiyarta." Sosai aka yi ɗan ƙaramin yaƙi kafin Yarima Hamdam ya yi nasarar karɓar wannan kwalba ta ƙarfin tsiya, ya je ya jefa ta a cikin tekun fasha. Wannan dalilin ya sa na zama mallakinsa, kasancewar haka tsarin tsafi ya nuna. Duk wanda ya nasarar ɓatar da kwalban nan to shi ne zai zama mallakina. Lokacin da Najisha ta haife ni tana kwance, babana ya sace ni ya je ya kai ni ga aljani Huddar, inda shi kuma takaici ya sa shi kashe mahaifina. Ƙiri-ƙiri ya ga samu ya ga rashi. Yana kashe shi ya ɗauke ni ya je ya jefar da ni a wata mararrabar hanya. To a nan ne Yarima Hamdam ya zo ya ɗauke ni ya kai ni gurin wata tsohuwa mai suna Nana. Ta tsince ni ta ringa renona, inda kakana Sarki Yas'ul ya turo aka ɗauke mahaifiyata daga masarautarmu. Suka baza komar nemana, amma Yarima Hamdam ya ɓoye ni. Ina nan a gurinta kasancewar da siffar bil'adam Yarima Hamdam yake zuwa wa tsohuwar, dan ya ce mata ni ɗin ‘yarsa ce da ya haifa ba ta hanyar aure ba. Zai ba ta ko nawa ne ta kular masa da ni. Nana musulma ce, shi ma Yarima Hamdam musulmi ne, shi ya sa na tashi matsayin musulma. Amma a sangarce na tashi. Da farko yana zuwa ya ɗauke ni da zummar zai yo min siyayya. Yakan zo da manyan motoci ya yi ta zaga gari da ni. Lokacin da na fara ɗagawa ne ya fara canza min mu'amalarsa da ni. Sai ya ɗauke ni ya tafi da ni wani gidansa da ke bayan garinmu ya yi ta wasa da sassan jikina. Tun ina ƙi har dai na sakar masa komai. Shi ne ya saba min da komai, wai ashe ban sani ba tun ranar da ya kawo wa tsohuwa Nana ne, a ranar aka aura masa ne bisa jagorancin mahaifiyarsa da ba ta son ɓacin ransa. Shi ma kamar ni haka yake, babarsa aljana babansa mutum, amma shi jinin jinnu ya fi ƙarfi a jikinsa da kashi 80, saɓanin ni da nake da kashi 20 na jinnu a jikina. Ina da 14 years na gama sakandare saboda ina da girman jikin da ya zarta ƙa'ida ta mutuntaka. A lokacin ne kuma na fara gane cewa akwai wani abu game da Yarima Hamdam wanda ya fara zuwar min a matsayina na jinnu. Ina zaune ni kaɗai kawai sai in gansa a kusa da ni. In kwanta a ɗaki na ji shi a samana yana sarrafa jikina. Tashin farko tambayar farko ya yi min bayanin cewa shi mijina ne kuma shi ba mutum ba ne. Na ƙi a raina, na ƙi a zuciyata, amma na kasa tsallakewa kaidinsa.
Cikin dare nakan ji shi yana sok ɗina. Na sha tashi na ji jikina a ɗaɗɗaure, gashi ya hana ni faɗa wa kowa, kai har ta kai na saba idan bai zo ba bana jin daɗi. Idan ya zo kuma na sha wahala sosai. Kwatsam sai tsohuwa Nana ta mutu lokacin shi kuma Yarima Hamdan ya zo ya ɗauke ni a daidai lokacin yana Najeriya gurin wani abokinsa Ismail. Ismail mutum ne sosai, wai a karatu suka haɗu da Hamdan. Shi kansa bai san cewa Hamdan ba mutum ba ne. Da ya kawo ni gidan sai ya ce ƙanwarsa ce ni. Gashi a lokacin an sa mana wani shamaki tsakaninmu da muka rasa daga inda abin yake. Baya ko iya taɓa ni duk iyakar jarabarsa, ni kuma na hori da horonsa. Tafiya ya yi ƙasar mahaifiyarsa wato Kisra inda ya bar amana ta a gurin Ismail. Ashe shi ma Ismail neman abin taɓawa yake. Gidan kuma daga ni sai shi, da farko ya riƙe ni amana amma daga baya sai ya ringa fito min da salo iri-iri, ni kuwa na saba. Take na bashi dama muka ringa rage wa kanmu zafi, sai dai shi ma yayi yayi ya shige ni ya kasa, da yayi ƙoƙarin shiga ta sai ya ji zafi gurin. Ismail ya ringa yawo da ni cikin abokai yana nuna ni a matsayin ƙanwar abokinsa ba Indiya, sannan yana faɗa musu ni zai aura. Suka ringa yi masa murna, kowa ya buɗe baki sai ya ce kyau na yayi yawa kamar ba mutum ba. Wata rana muna kunshe muna lashe-lashenmu da Ismail, ba mu yi zato ba kawai sai ji muka yi kamar an jefo abu ɗakin. Ɗagowar da Ismail zai yi suka haɗa ido da Yarima Hamdan, idanunsa sun kaɗa sun yi jajir sai hayaƙi bakinsa yake. Abin da ya firgita ni ya firgita Ismail, wata damƙa ya yi wa maƙogwaron Ismail yana ƙaƙari yana komai. Ni dai da na tsorata na fice a guje, ban farka ba sai gani na ne a gadon asibiti an naɗe ni da wani farin abu. Wani kyakkyawan saurayi na zaune a gefena ya zuba min ido. Ban ce masa kanzil ba, shi ma bai ce min ba. Miƙewa da ya fita bai jima ba ya dawo ya ce min sannu. Ɗaga masa kai ne ya yi murmushi ya ce, jikinki ya ƙi ɗaukar allura, ‘yan mata alamu sun nuna iyayenki ‘yan tauri ne ko? Ni dai ban ko ɗaga kai na kalle shi ba domin na san ba za ta ɗauka ba. Ko rashin lafiya nake mariƙiyata Nana sai dai ta bani magunguna, amma jikina baya huduwa, wannan dalilin yasa ko asibitin garinmu ba sa karɓata. Shafa fuska ta yi ya ce, Beauty, yau za a sallame ki, ina zan kai ki? Sai yanzu na tuna da abin da ya fito da ni, ya sake yi min murmushi ya ce, ki faɗa min mana. Kawai sai hawaye ya zubo min na ce, ni ma ban sani ba. Maimakon na ga saurayin ya damu, kawai sai na ga ya yarfa hannu ya ce, oke, bari na sallame ki sai na kai ki gidana. Haka kuwa aka yi, ana sallama ta ya tafi da ni gidansa. A nan na gane ashe duniya ta cika da ‘yan iska. Cikin dare na ji mutum yana lalubata. Ban sanya aka yi ba, ni dai da safe na gan shi fuskarsa a kumbure, na tambaye shi me ya same shi, ya ce min babu komai. Sai da muka yi haka sau huɗu sannan da kaina wata rana na tashi ina jin fil. Yana kwance ya zuba wa silin ido, ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Kawai sai ji na yayi a jikinsa ina kuka. Ya ɗago da sauri ya ce min lafiya, na ce ki faɗa min inda zan kai ki ga danginki, kin ƙi. Ni dai ban kula sa ba, na fara shafa wandonsa ina nishi ina lasar kan nimfil ɗinsa da bai sanya wa riga ba. Take ya saki wata ajiyar zuciya. Duk da tsorace yake bai ƙi taya ni ba, ya ringa ƙwaƙulata yana cika min yatsansa ina ta ambaliya. Ni ma ina tsotsarsa, da haka muka gamsar da juna. Tun daga wannan rana muka ɗinke ni da Mahmud. Wata rana muna zaune da shi ina shan banana ɗinsa, yake ce min yaushe za ki tafi gida mu yi aure. Dariya na yi na ce ni ba zan yi aure ba. Ya dube ni da sauri ya ce why? Na yi dariya ya ce why? Na yi dariya ina kallon wata 'yar fim tana acting. Na yi ajiyar zuciya, ban taɓa jin sha'awarsa ba, amma sai na ce masa fim nake so na shiga. Dariya yayi yana ƙare min kallo ya ce kuma fa za ki yi kyau, kar ki damu, zan cika miki burinki da alƙawarin za ki bar ni na shiga cikin salkarki. Na sha ruwa sosai. Kafe shi na yi da idanuna ina murmushin da ni kaɗai na san nufinsa. Haka nan na ji jikina ya ɗauki rawa kamar ana saukar min da wahayi. Haka nake jin wasu kalamai suna giftawa a kunnena. Sai na kashe ki, sai na shayar da dodo jininki kamar yadda na shayar da shi na mahaifinki. Sosai jikina ya ɗau rawa, tsoro ya lulluɓe ni duk da kasancewar Mahmud tantirin ɗan iska, amma yawunsa yana da zafi wajen addu'a.
Take ya rungume ni yana tofa min Ayatul Kursiyu. Cikin abin da bai wuce 20 minutes ba jikina ya saki, bacci ya ɗauke ni. Ban san abin da ya faru ba sai washe gari. Da na tashi da asuba ya ce min na yi wanka, na yi wanka, na yi sallah, ya kawo min abinci na ci, ya bani rubutu na sha. Ya yi min sannu. Sai 10 ya fita, bai dawo ba sai dare. Yana dawowa ya ɗauke ni muka fita. Wani guri muka nufa da ake shooting ɗin fim a nan garin Kaduna. Mun jima muna kallo kafin ya ɗauko ni muka dawo gida. Haka muka ringa yawo da shi tsayin kwanaki. Wata rana ina kwance a ɗaki ya shigo ya zauna a gefena ya ce min, "Albishirinki." Na amsa masa, ya yi dariya ya ce, "Saura ƙiris burinki ya cika, yanzu muka rabu da furodusa Niga, ya ce na kai ki ya ganki. Akwai sabon aiki da zai fara, idan za ki iya ɗaukar role ɗin sai a baki ki hau kai. Har ma na siyo miki fam, amma kin san dole sai da sa hannun iyaye. So ni dai na ce ni ne iyayenki, har ma na shiga na fita na shigar da sunanki cikin 'yan Kannywood, saura aiki ya rage a gare ki." Wani ihu na na rungume shi muka dulmiya duniyar daɗi. Mun jima sannan muka saki juna. Muka sake ficewa. A ranar ya je ya siyo min wasu fitattun kaya na jan magana. Muna komawa ya yi min kyautar gidana na Kaduna da mota 206. Daidai hawan mace, a cewarsa baya son a raina ni a Kannywood. Ai kuwa haka ne ya faru, da ke na je da mutunci na sai suka ringa girmama ni. Suka bani takarda na je na fara tilawar aikina. Aka yi shooting ɗin fim ɗin aka gama aka saki fim. Abin mamaki, duk da kasancewa ta sabuwar jaruma da ta fara fitowa a fim ɗinta na farko mai taken Zaman. Sai fim ɗin ya yi kasuwar da shekaru 5 baya wani fim bai yi ba. Kowa Zaman, kowa zancen sabuwar jaruma Hamdam Ghana ake yi. Tun daga wannan fim ɗin tauraruwata ta ɗaga, nake tashi nake watayawa ina danna manyan nerori bisa ɗaurin gindin Mahmud da ya kasa ya tsare a kaina da mutuncina, baya jin kashe mun ko nawa ne. Hakan ce ta sa kowa yake tsoron taɓa ni a Kannywood, musamman da ke ban ba da fuska ba tun farko. Ƙawayena biyu, Ruki, Zikof, su ma ɗin don sun nace min ne, musamman Zikof. Haka lokaci ya ringa ja cike da canjin rayuwa. Lokacin Yarima Hamdam ya banzatar da ni kamar ya manta da babina, ina ta tsula tsiyata, amma Hundar bai bar ni ba. Yana bibiya ta sosai, so tari yana juya min lissafin kaina. Inda shi kuma Mahmud ya dage da yi min addu'a da magunguna, muna rayuwa kamar mata da miji. Amma na ƙi bawa Mahmud dama ya san ni cikakkiyar mace. Sai dai mu yi wasanni da tsotse-tsotse. Da farko bana jin daɗin hakan. Amma daga baya sai aka kisima min cewa kada na kuskura wanda ya san mace ko da matarsa ta aure ce ya fara sani na a cikin jinsin bil'adam. Tauraruwata za ta dakushe, dakushewar da ba za ta ƙara haske ba har abada. Wannan tunanin ya sa na ƙudiri niyyar cewa babu wanda zan sallama wa kaina sai saurayi. Sabuwar balaga, duk da cewa ni na daɗe sama da shekara 5 ina sheƙe ayata. Shekara 3 a industry na yi, mutane manya daga sanatoci sai 'yan majalisun tarayya sai wasu manyan ƙusoshin gwamnati suke nema na. Kyaututtuka kuwa na ban mamaki ina shan su. Wasu sukan zo min da neman alfarmar aure, idan na ƙi sai su biye min mu yi tashar holiya. Masu sauraro, nan zan dakata, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan ƙayataccen littafin naku mai suna Zaman Period, wanda Ummu Hairan ta wallafa. Nake karanta muku a Taskar Hausa Novels.